على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، نبينا الآمر الناهي، فلا أحد أبر في قولي منه ولا نعم. فاق النبيين في خلق وفي كرم، ولم يدانوه في علم ولا نعم. وهو الذي تم معناه وصورته، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم. فجوهر الحسن فيه غير منقسم، دع ما ادعته النصارى في نبيهم، فإن فضل رسول الله ليس له حد. أسرى بك الله ليلا إذ ملائكه والرسل في المسجد الأقصى على قدم. صلى وراءك منهم كل ذي شرف، ومن يفز برسول الله يغتنم. Taken wannan makta'a ko bidiyo shine 'yan Tijjaniya, shaidan ma ya yi bari'a da irin ayyukan, wanda wannan hakan nan yake. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum fama kana li alaykum min sultani, kunga fala talumuni wa lumu anfusakum. Abinda Malam Lawan ya faɗa wannan, alal hakika la shakka, ni a tunani ma ya gani da idanun shi yanda na gani da idanuna, sabila da mun zauna guri ɗaya da Malam Lawan a Sudan lokacin ina ma yaro na, ina ɗan shekara 15. A lokacin shi yana Jami'a Ifriqiya Al'alamiya na ƙasan Sudan. A wannan lokacin mu kuma muna haddan Alkur'ani a ɗaya daga cikin biranen ƙasan Sudan, Wilayatul Jazira, babban halwan ta haddan Alkur'ani wannan fanni. Ba mu wani tsawon lokaci da shi ba. To ni tunani na ma Malam Lawan ya ga ikon Allah da kanshi, ya shaida da kanshi, amma shi ba shaidau ba ne. To amma ni nan da nake muku magana, ni shaidau ne, ni ganau ne, ba jiyau ba. Uqsimu billahi alazim alladhi rafa'a as-samawati bila amadin tarawnaha, walladhi sayatwi as-samawati wal aradina ka tayyi as-sijilli lil kutubi. Wallahi alazim, na gani da idanuna, gani kuru-kuru, yanda ake bautan kabari a ƙasar Sudan, 'yan Tijjaniya sufaye. Uqsimu billahi alazim, ukarrir, ina kuma maimaita muku wannan rantsuwa, har gaban Allah, da idanuna na shaida, da idanuna na gani. Mun isa ƙasar Sudan, tun ana gaya mana muka ce a'a, bai wadatu ba, she mun je mun tabbatar da idanunmu. Ba za mu zanto jiyau ba, mu za mu zanto ga nan muke so mu zanto. Wallahi alazim, wannan zance ma kana hadithan yuftara, ba zance ba ne nake kira, ballantana ku ce kaga muku akai. Ma kana hadithan yuftara wala asatirul awwalina iktutibaha. Wallahi zance ne na gaskiya, kaunin sufaye 'yan Tijjaniya na bautan kabari, suna abin da suka ga dama a kabari. Ni zan tabbatar muku da hakan nan, ni shaida ne, da idona na ga hakan nan. To wallahi na tuna Malam Lawan shi kanshi zaman shi a Sudan ya gani, shin da na saurari makta'an shi ma yake cewa ba karanta ya she wani dan uwa wanda yake cikin wancan irin halin yanzu ya tabbatar da cewa hakan na aikuwa. To ni zan tabbatar muku da shi don ni ganau ne. Sa'annan ya ishe ku shaida bidiyoyin da suke yawo a duniya akan irin wannan bautan kabarin da mutanen Tijjaniya suke. Ta ina za ku karyata? Ga bidiyo na yawo a duniya, duk da cewa za mu kuma saka muku bidiyoyi daban-daban. Kun dai san cewa a duniyan tasawuf, Sudan a Afirka ana ji da ita. Bayan na shaidi wannan kuru-kuru, cikin kubba na shiga ne da ɗan uwana muka shaidi wannan abin da yake faruwa. Zan ɗauko muku makta'a ta Jazira da ta sawwara bidiyo yadda ake bautan kabari a cikin, kafin nin zan yi muku na bayani yadda ake bautan kabari ko kuma ake bautan shehuna a cikin kubban insu. Kafin nan ga maktaban ku na Hausawa wanda sanannu ne, sun yi yawo a duniyar na'urar yanan gizo-gizo, amma kuma kuna karyatawa. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Ya kamata dai mu fara saurara tukuna, insha Allah. Alal hakika gashi wannan makta'a na farko da muka saka muku, Hausa da yake yi, Ba wani yare daban ba, ballantana mutum ya yi inkari ko ya ƙaryata, ya ce ƙazafi ne ko sharri ko makamancin hakan nan. Don hakan nan za mu fara kawo muku bidiyoyin da yarukanku ne, har mu ɗauko guda biyu kaɗai. Mun saka na farko, ga na biyu za mu ɗauko mu saka muku wannan, ku saurara ku gani. Shin ƙage Malam Lawan ya yi muku, ko kuma ƙage ake muku an ce ana bautan kabari, ana bautan shehunai a cikin aƙida ta Tijjaniya? A'a, wallahi zance ce waƙi'iyya na gaskiya. To, wannan bidiyo na biyu muka sako muku tukunna, wannan da yarenku na Hausawa kenan. An sako muku da yarenku na Hausawa, an sako muku kuma wani daban. Wanda abu ne da a gaskiya ba ku buƙata ku ce Malam Lawan ko ma wani ya zo ya tabbatar muku. Wannan wallahi sananne ne, waƙi'iyyan. Ku dai a nan Afirka ko nahiyan abin nan, arewacinmu, ya shige muku duhu, abu ne da ya shige muku duhu, wanda sai kun kai wani matsayi za a iya fito muku da wannan. Sai ka riga ka yi zurfi a cikin wannan tsiyan in za a zo a bijirar maka da irin abubuwa hakan nan. Amma a garuruka kamar su Maghrib, Morocco kenan, da Sudan, wallahi wannan abubuwa ne waƙi'iyya. Atahadda, ina tahaddi da dukkan wanda ya ƙaryata ni, muddin yana da ɗan uwa a ƙasan Sudan, wallahi ya ce ya yi bathil mubashar. Kun san ma'anar bathil mubashar? Ya ɗauki bidiyo naƙali mubashar, ko wayan da ake ganin wannan maganan da nake yi mubashar kai tsaye, to wallahi ya tura da in ya domin su ƙaryata cewa ƙarya muke yi. Ranar Juma'a bayan sallar la'asar, dukkan wani makabarta da take ɗauke da kubba ƙasan Sudan, bayan sallar la'asar kowace Juma'a, wannan sunnan su ne. Ya je ya ɗauka ya nuna ma duniya, ya ce ƙarya muke, wallahi za ku sha mamakin irin abin da za ku gani. Kafin su su je su tura wani ya ɗauko ya ƙaryata mu, han ɗauko muku ɗauka da Jazira, bi ma'ana gidan talabijin Jazira ta yi ta musamman akan wannan matsala bautan kabari. Saurara ku gani a ƙasan Sudan.
ليس في السودان مدينة أو قرية لا تخلو من مرقد شيخ متصوف. ربما تتعدد القباب في الموقع الواحد. تختلف شهرة هؤلاء الأولياء وقبابهم حسب ما ينسج حولهم من كرامات. تبعا لذلك تشد إليهم الرحال. لأغلب الزوار معتقد راسخ في صاحب المقام يفوق حد التبعية العمياء. من شدة ولائهم له، فإنهم إن أقسموا باسمه لا يخلفون. النساء هن الغالبية العظمى من الزوار، يتقدمن إلى التابوت بنية التبرك وطلب تحقيق أغراضهن كالزواج والإنجاب وتيسير الرزق. أما إنشاد النساء فليس للزوار أو المتعة، وإنما مخصوص لحضرة صاحب المقام. لذا تحظى قباب الأولياء بزيارة تصاحبها مظاهر التبرك والاستغاثة والتوسل بهم، مما يدعو البعض إلى الطعن في صحة معتقدات
تكاد ولايات السودان الأوسط إلا وتقع عنده هذا مقام الشيخ فرح التقي، هنا يسمونه الحلال المشهور. تعتقد هؤلاء الناس
Na'am, masha Allah, alhamdulillah, fatan kowa ya kalli wannan maqta'a da muka aiko da Jazira, tasha ta Jazira ta yi abin nan kai musamman. Wallahi al'azim, babu yanda kuka gani a wannan bidiyo na Jazira da na aiko muku, kuke gani suke bayani kalla Ba za ka samu makabarta ko garurrukan da akwai kubba, kubab na shehunai wanda ana bauta a wannan gurin in ba, wanda mafi yawancin masu waɗannan shaidancin in kuma mata ne daga cikin mata 'yan Tijjaniya, tasawuf, da maza da mata ne suke haɗuwa, amma wanda suka fi wannan iskancin in mata ne. Wallahi al'azim, da muka isa ƙasar Sudan, aka ce mana ana bautan kabari, abu ne da muna ji ko muna karanta a littattafai. Shi muka ce to, da ni da wani ɗan uwana yana ƙasar Dubai a yanzu hakan nan, wallahi uqsimu billahi al'azim, uqsimu billahi al'azim, uqsimu billahi al'azim, rantsuwa nake yi muku kan cewa wallahi da idanunmu muka shaidi, muka ga da ake shirka, ake bautan kabari a ƙasan Sudan. Da 'yan uwa suka ce mana sufayen wannan garin, 'yan Tijjaniya wannan garin suna bautan kabari, muka ce ƙarya ne. Suka ce tun da kun ƙaryata ku tafi za ku gani. Muka ce ku raka mu, suka ce a'a, su sun sha tafiya. Wallahi muka tashi da ni da ɗan uwana muka ɗauki kafa ranar Juma'a bayan sallan, kafin ma mun riga kowa tafiya, sabila da muna so mu zamto ganau. In mun tashi bayar da tarihi, mu bayar da tarihi da tabbacin cewa ra'aina an bakarati ummina, mun gani da idanunmu, ba wai gaya mana aka yi ba. Muka tafi bayan sallan la'asar, can ga manyan motoci sun soma zuwa da mata da yara da mazaje, an sauke abinci. Aka ci wannan abincin da mu kuwa har dab lokacin da za a buɗe kubba. Lokacin buɗe kubba na yi, wallahi al'azim aka buɗe kubba, kowa ya shiga cikin kubba a wannan lokacin. To dama 'yan uwanmu 'yan Najeriya sun gaya mana in mun shiga mu yi kamar mu ma mun zo wannan ne, kada mu bari su gane mana. Da ni da ɗan uwana muka shiga, wa billahi al'azim, mata a gabanmu, 'yan mataye da matan aure da bazawarai a gabanmu, wallahi al'azim, su ɗibi ƙasan kubba, ƙasan kabari, suna yayabe mai bukatan aure. Yadda kuka ga makta'a na Jazira ya gaya muku, waɗansu suna zuwa neman tabarruki akan aure, waɗansu akan haihuwa, waɗansu akan arziki. Kowa na da matsalan shi da bukatun shi da yake zuwa. Wallahi al'azim, a gabana ya mace, 'yan mata ta ɗibi ƙasan kabari tana mamaye jikinta da shi, yayabe, ma'anan yayabe, ya mahaifinmu shehi, aure nake so. Wata ta ɗiba ta zuba farjinta, wallahi a gabana nake, tana zuba tana yayabe, ɗa, haihuwa, haihuwa, haihuwa. Subhanallahi al'azim. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhuma dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Qur'ani ne yake magana. Yahabu liman yasha'u inatha, Allah na ba mu wanda ya ga dama ƴaƴa mata zalla, wa yahabu liman yasha'u dhukur, wanda ya ga dama ya ba su ƴaƴa maza, aw yuzawwijuhuma dhukuranan wa inatha, ko kuma Allah in ya ga dama ya haɗa maka ƴaƴa da maza da mata auratayya, wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda kuma Allah ya ga dama, sawa'an ta ɓangaren mace ko ta ɓangaren namiji, ya ƙyale su ba'akiran mutum ko kuma matar da ba ta haihuwa, haka Allah ya so. To gashi a kabarurrukan shehunan sufaye ana ɗiban ƙasan kabari ana tabarru'i, ana shafa a farji, ana bukatan haihuwa. Ana ɗiban ƙasan kabari ana shafa a jiki mata, ana bukatan aure. Maza suna bukatan sana'a, suna bukatan arziki, suna bukatan mata. Wallahi a gabana na shaida, wallahi, wallahi al'azim, a gabana a ƙasar Sudan. Shi yasa na ce muku tun da Malam Lawal ya yi Sudan, na san shi a Sudan, na tuna wato gani ya yi da kanshi, ashe shi bai yi karambani ya je gani da kanshi ba, ballantana ya doras. Babu irin kafirci da bauta a cikin kabari da ba yadda kuka ga wannan makata'i da na saka muku, wanda cijo yana cewa ya yabi makarantar yara, ya barhama kaza, ya bar, wallahi hakan nan suke yi. Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Subhanallahi alazim. An ɗauki matsayin Ubangiji an ba ma shehu, an ɗauki matsayin Ubangiji an ba ma wani wanda ake iddi'a'in cewa waliyi ne, yana mace, yana mace. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, haka Allah ya ce, mutane ne fa kaman ku, bayi ne fa kaman ku.
Tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Ku zo duk abin da kuke tsiya, ya wane, ya Barhama, ya kaza, Allah ya ce la yasma'u du'a'akum. Wani irin hadda Alqur'ani kuke yi? Wani irin kwakwalwa gare ku, Tijjaniya? La yasma'u du'a'akum, Qur'ani ne fa. Walau sami'u mastajabu lakum. Allah ya ce kaddara ma sun je kun yi, mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Walau narun idha nafakhta aba'at. Wallahi ko da wuta ka wura ya ci, ya tashi ya balbala, zai mutu. Walakin anta tanfukhu fi ramadi, shi dai kana hura toka ne. Shine irin misalin wannan, walau nadaita hayyan lastajaba. Ina ma da gurin rayayye ka nemi ya biya maka bukatan ka, zai iya biya maka buƙata abin da yake mallaka ko kuma abin da zai iya. Walakin la hayata liman tunadi, shi dai wanda kake nema ya biya maka buƙata mamaci ne, shi kanshi tallafi agaji yake buƙata, mamaci ne, ba abin da zai iya wadatar maka a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wallahi al'azim, bautan kabari ake yi. Wallahi al'azim, shehi ake yi. Bautan wani wanda aka lankaya ma shi waliyi ne, a ya mutu a cikin wannan kubba. Yawancin kubbobin zaka tarar ma ba shehi ɗaya ba ne, shehunai ne. Ana yin kubba a saka shehunai ko huɗu ko uku ko ya da neman bukatu, ya biya masa bukatan shi, ya yi masa kaza. Babu sha'ani na ƙarya a cikin wannan magana da ake gaya mu. Wallahi hakan nan ne. Addini ne da kai in baka shina ba, kai kana ganin cewa yanda ake gaya muku ɗariƙan Tijjaniya hailala ne, tasbihi ne, istighfari ne, wallahi she kayi zurfi. To in ba hakan nan ba, karamun su a ina suke ɗaukowa? A duk duniya Allah ya fi son kowa, she su da su ne za su mari karama. Karaman tsafi ne. An gaya muku me yake wuce a ƙarƙashin hakan nan. Ku koma har yau, akwai wani malami wanda yana cikin wannan duniyan na Tijjaniyanci, yana cikin wannan tsafi in katab. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zo ya tsamar da shi. Da Allah ya tsamar da shi daga ciki, to wallahi shi ya fito yana bayyana asirin da yake cikin ƙarƙashin kasancewanka ka ji an ce maka shehi na da karama. Wallahi al'azim tsafi ne. Da Allah ya ganar da shi, ya zaunar da mu muna Sudan, ya yi daura musamman, ya yi daura akan ya bayyana ma mutane abin da yake bayan mai su aqtabi, kasancewa mutum ya zama kutub ko makamancin hakan nan. Wallahi daga farko yanda ya fara, yana mulazimi ne da wani malami. Wannan malami ya tabbatar da muridancin shi, ya tabbatar da ladabin shi da biyayyan da yake masa. To da wannan malami ya tashi mutuwa, ya ce masa, "To zan wakilta ka zuwa gurin wani malami kaza, ka tafi ka ci gaba da neman ilimi a gurin shi." Sabila da shi dama bukatan shi ma ya zama shehi ne, ya zamto yana da su karama. A ƙarshe daga nan aka wazza'a su, aka tafi koya musu tsafi. Kuma ya ce a ƙasa uku suke tafiya koyon wannan tsafi ne. Akwai Caji, akwai Najeriya, akwai Niger. Zan zo da maƙata'an shi, shi ma insha Allah zan yi zama na musamman in saka, insha Allah. Duk mai bukatan ƙarin bayani akan wannan ya samu dalla-dalla da irin tsafin da yake ciki, da yanda kuke ji ake ce muku ana ba da wuridi, aljani ya sauko cinya ya sauko ka, wallahi da gaske ne. Mai bukatan wannan ya koma YouTube ya buga Asahiru Ta'ib, za ka masa malami Asahiru Ta'ib, ɗan ƙasan Sudan ne, yana da halakat daban-daban, zai yi maka bayani har yanda ake warware sihiri da komai. Wannan bayan Allah sa ya gane ne, ya dawo kan turba ta madaidaiciya. To, a ƙarshe dai, har lokacin da ya cika dukkan waɗannan sharaɗan da zai iya zama mai kutubi, zai bi tafarki da layin kutubi. Da aka bashi da zai shiga halwa, yin halwa, in za ka shiga halwa kwana 40 ne. A cikin wannan kwana 40 ɗin, ba kai ba kaya a jikinka, za ka nemi wani dajin da kaga cewa ba mutane a gurin in, ko kuma wani fili da dai ka san ba mutane da za ka yi bukka. Guzirin abincin da za ka ɗauka shine dabino. Iya kwanakin da za ka yi, iya daidai dabinon da za ka ɗauka kenan, da ɗan ruwa kaɗan. Kuma idan ka shiga tsirara za ka shiga cikin halwan in. Tsirara za ka shiga cikin halwan in ka yi bauta. Kwana 40 ya ɗauka. Idan ka shiga, idan ka yi sallah sau ɗaya, ba kai ba sallah kuma. Tsirara za ka zauna a wannan gurin halwa in har iya kwanakin da ka ɗauka. Shi kwana 40 ya ɗauka. To, Yanda ya ɗauki kwana 40, haka ne ya ɗauki dabino ɗaɗɗaya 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 bayan ɗaya har guda 40, wanda kowane rana guda ɗaya zai ci. Aka ba shi irin wazifan da zai a cikin wannan wazifan. Na farko, ayoyin Alkur'ani an birkita su, ya karanta su baibai. Ayoyin Alkur'ani, Fatiha aka saka ya karanta daga waladdallin yana dawowa har ya zo alhamdulillahi. Bayan hakan nan aka zo aka kuma birkita harafan Alkur'ani da zai karanta su. Kai dai dukkan waɗansu hanyoyi na saddabaru. Ya gama yin wannan, ya ce abin da ya sa kuma zai yi wuya ka yi abu hakan nan baka firgita ba idan aljani ya tashi zuwa maka. To shi ya ce abin da ya hana shi firgita, a ɗabi'an shi, shi ba wai tsafi ba ne ko wani abu, a ɗabi'an shi baya tsoron kunama. Shi Allah ya sa farkon abin da ya zo masa shi kunama ne a daji, ya keɓanta daga shi ba, tsirara zindir, a nan yake kwana. Da ranar ta cika, wallahi ya ce farko kafin cinya ya waɗo maka, gangan jiki ya haɗu, ya ce dabba ne zai zo maka, ala hasabi yadda suka ga daman aiko maka da dabban da zai zo maka. To amma shi ya ce dabban da ya tashi zuwa masa, ya ce wallahi kunama ne zo masa. Kuma ya ce shi al'adan shi, Allah ya halicce shi hakan nan, dafin kunama ba abin da take masa. To abin da ya sa ma bai tsorata ba kenan. Ya ce abin da ya sa bai tsorata ba. Bayan hakan nan, idan ka fice marhala ta dabban da zai zo maka baka tsorata ba, to bayan wannan ne cinya zai waɗo maka ko ƙafa ko kai, gangan jiki ya haɗu. A nan ne za su tambaye ka, me kake so ka zama, me kake so, wani karama da mu'jiza kake so a baka na shirkiyat, kalamai na shirkiyat, kafin ka zama su aktab da kake ji. Wallahi, wallahi al'azim, yanda na baku marji'i, ku ko duk mai so ya buga, mai jin Larabci ya buga As-Sahiru Ta'ib. Wallahi za ku sha mamaki da abin da yake ƙarƙashin abin nan waliyantakan sufaye da kuke ji a ce muku mutum na tafiya akan ruwa, mutum na tafiya ya sallah a Makka, mutum na kaza, na wani uwar, na wani tsiyan. Wallahi duk tsafe-tsafe ne. Wallahi al'azim, duk tsafe-tsafe ne, babu ƙarya a ciki. Kuma maganan bautan kabari, na san yadda kuka san akwai Hausawan abin nan, ya suke da suna, Hausawan Sudan, suna da danginsu a Najeriya, a Niger ko a wani ƙasa suna da. To ko su in kuna da dangi a Sudan, da ba don wannan yaƙi da ake ba, wallahi ku tambaye su, za su gaya muku ana bautan su. A gurin su abu ne is okay, normal. Ba za su ɓoye muku ba, don su suna gani abu ne is okay, normal. An ɗora su, turba ne da aka ɗora su, kuma suna gani turba madaidaiciya ce. Shi yasa suke wannan shakiyancin inda ire-iren waɗannan abubuwan. Amma duk mai bukatan wani ƙarin bayani, yanda na gaya muku, kada ku yi tantama wurin ku tuntuɓi 'yan uwanku domin su, in kun ƙaryata mu abin da muka faɗa da kasancewan mu ganau da waɗannan makta su bidiyon da aka aiko, in kun ƙaryata, muddin kuna da 'yan uwa, wallahi ku tuntuɓe su a ƙasashen da ake wannan, za su ba ku labari, za su gaya muku. To wani rashin hankali ne mutane za su bi? In ba ku shina ba, ku kuna ƙananan Tijjaniya, ku tsaya a ƙananunku, ba ku san komai ba. Dama hakan nan ne, ko duniya ta tsafi, ana yi maka shigo shigo ba zurfi ne. Yanzu mu kama a gurinmu akwai su tsafin da arna suke yawan yi, wanda za a lallashe ka ka shiga, da su nuna maka cewa a'a, za ka samu ɗaukaka, za ka samu kuɗi, za ka samu kaza. Yanzu sai ka shigo ka fara zurfi a ciki, sai ka ga ai ba yanda ka tuna ba ne, wani abu daban ne. To ku Tijjaniya, idan kuna wanda ku ƙananan Tijjaniya na Najeriya, idan ba ku san komai a wannan duniyan ba, ku zauna shiru, ku bari mu mu ba ku labari, ko kuma ku nemi ku zurfafa. Lokacin da za ka nemi ka taku baya ba dama, ka riga ka tsunduma, a tafi ne kaɗai. A wannan lokacin kuma babu dama, babu dama, babu wani abin da za ku zo ku ce ƙarya ne, ko kuma kun ba da hawa nawa ne a kawo muku bidiyo. Kafin ya kawo muku, yana bidiyo na yawo duniya, bidiyon na nan ko da yaushe. Gashi da yawa sun ɗauko muku, suna ta sako muku waɗannan bidiyon yadda suke yawo da kuke so. Subhanallah. Aliyul Haidari ya yi gaskiya a kasidan shi da yake cewa: "Arihil hawa ya umma sham'in wa mish'ali, ala kulli qabrin darisin aw mujallali, falastu birajin qabra man kuntu za'ira, a qabru waliyyin kana am qabru mursali." Har inda ya zo yake cewa: "Ya ayyuhar rajil Mustafa li bala'ihi, laqad sirta diddal Mustafa fatahammuli."
Matal Mustafa karbul ibadi bi kashifi, faha huwa lam yastati an yashfi nafsahu wa lam yastati an yashfi qalba ammin mudallali. Subhanallah. Ku dibi kasida tauhidiyya take kunshe da tauhidi. Wallahi in za ku bi turba ta gaskiya, ku bi turba ta gaskiya. Ko a matsayinku, kowa ana ajiye shi a matsayin shi ne. Kana ƙaramin ɗan tijjaniyanka, tsaya an baka wazifa, hailala, istighfari, tsaya a nan. Wanda yake nema ya zurfafa a ciki, shi ya san me take ciki, shi ne zai iya gaya maka. Amma ba haka ba, ta yaushe za a zo a ce maka shehi kaza na da karama kaza, shehi kaza? Karaman gidan uwar wa ta bashi wannan karaman? Wani ibada ya yi ma Allah da ya fi son shi, da shi zai bashi a hana sauran bayin Allah masu kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ba masu tsaya su tara kuɗin, tattara dukiyan al'umma su biya bukatunsu da shi ba, ba masu tsaya suna cire gashin minkili ba, ba masu tsaya suna abin da suka ga dama domin a basu da sunan albarka ba. Ga bayin Allah, qalilan min al-layli ma yahja'un, tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Allah bai ba su wannan karaman ba. Kai fasikin wali, kai ne Allah zai zo ya baka? Kan da kake abin da ka ga dama gurin saba wa Allah, kuma kai shi ya baka ya ƙyale bayin shi. Dan hakan nan in za ku bi gaskiya, ku tsaya ku bi gaskiya. Abinda Malam Lawan ya faɗa, wallahi al'azim, wallahi al'azim, wallahi al'azim, uqsimu bi rabbil Ka'aba, uqsimu bi rabbil izzati wal jabarut, alladhi rafa'a as-samaa bighairi amadin tarawnaha, walladhi sayatwi as-samawati wal arda ka tayyi as-sijilli lil kutubi, wallahi innaha laqisasun sahiha, ma kana hadithan yuftara, wala asatirul awwalina iktatabaha aw iktutibaha. Zance ne na gaskiya, abin da aka gaya muku haka ne. Suna waɗannan bautan ne. Har yaushe ku tsaya kuna cewa a kawo muku bidiyo, a kawo muku? Wato kun ga matsalan ku kenan, Allah ya riga ya taɓe muku basira. Am lahum qulubun la yafqahuna biha, a'yunun la yubsiruna biha, adhanun la yasma'una biha. Qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Har yaushe? Amman yujibul mudarra idza da'ahu. Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, an yi magana ku ce kun san Alkur'ani. Wa ke amsa kiran wanda yake cikin takura, cikin kunci idan ya kiraye shi? Amman yujibul mudarra idza da'ahu, amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'a fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahjatin ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Ko duk yanda za ku yi ba za ku iya ba. To ba waye, a ilahun ma Allah? Akwai wani Allah da zai iya muku koma bayan hakan nan? A ilahun ma Allah? Bal hum qaumun ya'diluna. Amman ja'ala al-arda qarara. Subhanallah. Wato Allah duk wani hanyar da zai lallaba bawa ka gane gaskiya. Wato gobe kiyama ba dama ka ce kana da uzuri a gaban Allah. Ka diba, Allah na da ikon da a lokaci ɗaya kawar da kai akan ka bijire masa, amma yana kawo maka misalai da dalilan da ya kamata ka gane. Amman ja'ala al-arda qararan, wa ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe kamar shimfiɗan jariri? Wa ja'alna al-arda mihada, ya shimfiɗa maka shi kamar shimfiɗan jariri, ba za ta motsa ba, ballantana kana tafiya a ciki ta girgiza ka faɗa ko ka mutu ko makamanci haka, ko gini ta rutso da kai. Ya ce amman ja'ala al-arda qarara, wa ya sanya maka wannan? Wa ja'ala khilalaha anhara, kake amfani da su tekunan da take kewaye a ciki. Wa ja'ala laha rawasiya, ya sanya muku waɗannan duwatsun da ta riƙe ƙasa. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Su ne waɗannan witit da kake gani 'yan sufaye suke cewa akwai witit guda huɗu wanda su suke riƙe da duniyan nan. Ɗaya na can, ɗaya na gabas, ɗaya na yamma, ɗaya na kudu, ɗaya na arewa. Wal jibala autada. To Allah shi ya sanya mana waɗannan, amma sai su suka ɗauka suna da waɗannan manyan waliyai ne, waɗannan ba su fice guda huɗu. Allah ya ce, wa ya saka muku wannan? Wa ja'ala laha rawasiya, ya sanya muku duwatsu da riƙe ƙasa kada ta motsa da ku, ballantana firgita ko makamancin hakan nan.
Wa mai yin wannan? A ilahun ma'allah qalilan ma tadhakkarun. Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri, wa ke shiryar da ku a lokacin da kuka shiga duhu na teku ko na daji? Wa ke shiryar da ku ku gane hanya? Wane ne wannan? Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri, wani Ubangiji ne yake muku wannan in ba Allah ba? To duk an manta waɗannan abubuwa, an koma gurin kabari za yi tabarruki. An ga cewa shehi shi zai iya yin wannan, alhalin Allah ya ce maka la yasma'una du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum, ba iya amsa muku za su yi ba ko da sun ji, amma gurin su kuka koma ku durkusa kuna roƙo, ya shehi, ya walihi, ya wane, ya barhama, yi mini kaza, isar biya mini bukatuna. Ga Allah na gaya muku wa mai duka waɗannan abubuwa. Allah ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani Allah bayan Allah tabaraka wa ta'ala da kuka saka ya ɗauki matsayin Allah shi zai muku wannan? Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Mutane, in za ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a bi akida ta gaskiya, a bi akida ta gaskiya, a bi aƙida salima, a tsira. Ba abin da muke buƙata da za mu zo mu ɓata Tijjaniya a banza. Wallahi babu wannan abin, in babu wani abin da za a ce an yi ƙyashi shi zai sa a ce a ɗora muku kuna ba ɗora muku ba ne, hakan ne ana yi. To in an faɗan kuna ganin cewa abu ne dama da hankali bai zai ɗauka ba, mutane su ce wato haka ne, har mu guje ku. Shi kuka ce bari ku zo ku kare, ɗora muku aka yi, kage aka yi muku. Wallahi ba kage a ciki. Ku dai yara ne, ba ku san hakan nan ba, amma ku tambayi manyan ku na sama da ku, za su gaya muku ana yi. Ko kuma nemi kai ma ka zama wani shehi mai karama, wallahi a nan gurin za ka san cewa ana yi. Lokacin ka riga ka gama tsumbula kafanka, ka tsoma kafanka, ba dama ka ciro shi, sai dai ka karasa ka mutu a cikin shirka, shi kenan. Gobe kiyama ka ce min Allah me za ka zo ka ce wa Allah tabaraka wa ta'ala? Ka ce masa me? Ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minin. Kuma haka ne, wallahi al'azim, da aljanu suke aiki. Duk wani wanda kaga ya ce maka yana da karama ta kun fayakun, ko ma ba ta kun fayakun ba, ko ƙaramin karama ne, wallahi al'azimu da aljani suke aiki. Wallahi al'azimu da aljani suke aiki. Ko a yi maka amfani da aljani, ko a yi maka saddabaru, shine kenan. Kuma yi maka saddabaru, wala yuflihu sahiru haythu ata, inna ma sana'u kaidu sahir. Dama saddabaru ne, dabara ce dai irin na matsafa da za a yi maka. Dabaran dama yana iya kasance a kala biyu: ko a yi maka saddabaru inda yake ƙaramin ƙwaƙwalwa kake da shi, a wofantar da kwakwalwanka, ko kuma a'a, a yi amfani da tsafin in ta hanyar aljani. Kamar da wata kwanan nan yake yawo, 'yar ƙasan Gini ne ko ina, wai tana sallah abin nan a kan teku. Abu ne da duk wanda ya gani ya san dabara ne, saddabaru ne kadai, baka bukatan sai ka yi dogon bincike a kai. A ƙarshe kuma gashi nan ba je ko ina ba, inda yake yanzu yanan gizo-gizo ta zama abin da ta zama. Tana yi yawa shigarin aka zo aka tona asirin ta, tebur ta ɗauka ta aka saka a cikin ruwan da ba zurfi, aka ɗora tafi ta hau kai. To kuma duk irin abubuwa hakan nan, ko so nawa zai fito, wallahi ta gurin yan bidiya za ka ga ya fito. Irin abubuwa hakan nan, ko da yaushe za ka tarar ta gurin marasa. Ku gaya mana, me yasa she dai a ce ire-iren waɗannan ta'asa da taɓargaza ta gurin ku yake fitowa? Me yasa she ku? Shaidan yayi wasa da kwakwalwan a ibadan Allah, ya cusa muku kan cewa a'a, haka ne ku yi, kuma kun biye masa. Kuma gobe kiyama ya ce ma ana bi musrihikum wa ma antum bi musrikhiyya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Ya yi bari'a da ku, zai yi bari'a da ku. Bauta ɗaya ake yi, bautan Allah. Allah kada ake bauta mawa. Iza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. In ka tashi neman taimako, Tambayi Allah. In ka tashi neman bukatunka, roƙi Ubangiji alladhi yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi. Roƙi wannan Allah in. Kada ka nemi wasita tsakaninka da wani kafin Allah. Me mai nuna maka a abin da yake a ɓoye, kai baka fi kasancewa soyayye a gurin Allah akan wanda zaka nemi wasita da shi ba? Shi kai mubasharatan a ƙarfi naka, a ƙyale ta hanyar wani da zaka bi domin ya isar maka da sako. To Allah ya turo maka, ka bi ta hanyar wani domin bukatunka ya biya ne? Annabi Allah ya turo maka, kuma gobe kiyama shi za a tambaye ku, ma za ajabtumul mursalin. Ba za a ce muku ma za ajabtumul barhama ba ko auliya ba, wallahi ba za a ce muku ba. Ajabtumul mursaluna za a tambaye ku, abin da kuka amsa ma manzanan da Allah ya turo muku. To wani manzo ne ya zo da da'awan bautan kabari? Babu. Duk annabawan Allah da suka shuɗe, ba annabin da kissa ta zo mana, ko da ce gurɓatacciyar kissa ne, akan cewa ya yi bautan kabari. Babu. Ko mutanen da Allah, Annabi Nuhu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayani a kansu, domin bayin Allah suka riƙa, gashi an tabbatar da bayin Allah ne, bayan mutuwansu suka sassaka suransu domin su dinga kusantuwa da su. Mai Allah ya ce? La tad'unna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Allah duk gashi bayin Allah ne, sun zo sun yi ibadansu, sun mutu, inda yake mutane sun tabbatar da bayin Allah ne. Yanzu shi shaidan ya zo ya zayyana musu, kamar da ya zayyana ma mutanen Annabi Musa da Samiri, bayan Annabi Musa ya je zantawa da ubangijin shi. Samiriyu ya ziga mutanen Annabi Musa da Annabi Musa ya ƙyale shi da su, suka sassaka ɗan maraƙi, ya ɗauki ɗan abin nan mai ɗan ƙara ya saka a cikin da in iska ya daka tana kaɗan, tana ɗan ihu ko ƙara, shi suka riƙa madadin abin bauta. Shi yasa ya ce, basirtu bima lam yabsuru bihi faqabattu qabdatan min athari rasuli fanabadtuha. To hakan ne ya faru da waɗancan mutane Annabi Nuh. Bayin Allah da suka shuɗe, shaiɗan ya zo ya zayyana musu, ai ya kamata mu yi suransu muna bautansu. A nan ne Allah ya ce, ya ambace su da Waddan wa Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra, ya ce wa qad adallu kathira. To wallahi ku kiyaye bin shehunan nan a gaskiya. In za su nuna muku hanyar Allah, su nuna muku. In ba za su nuna muku hanyar Allah ba, su ƙyale ku, ku je ku nemi ilimi ingantacciya wanda za ku kuɓuta, domin su ba za su wadatar muku da komai a gaban Allah ba, haka ku kuma ba za ku wadatar musu da komai a gaban Allah ba. Ku fahimci hakan nan. Rabbana ha'ula'i adalluna fazidhum azaban dhi'fan minan nar. Allah zai ce li kullin dhi'fun. Ku rufe bakin ku, shut up. Kowa shi Allah ya rubanya masa, domin ba su Allah ya turo muku ba. To shi yasa Allah zai ce muku, ma za ajabtumul mursalin, me kuka amsa ma manzanai? Kiran da manzanai suka yi muku, kun amsa? Ko a maudu'an hadisai kun taɓa ji an ce muku wani annabi ya zo ya assasa da'awan a je a yi bauta ma kabari, ko kuma a je a nemi bukatu, ko a yi tawassuli da kabari? Babu wallahi. In akwai, a tahaddakun ku kawo, in dai akwai. Ballantana abu ne da zai muku wuya, ba za a taɓa samu ba. Ƙarya ne, ƙarya ne. Ku bar bayin Allah masu so su yi ibada, masu so su tsayar da addini. Yawancin matsalan in za ka tarar da yawancin 'yan Tijjaniya, wallahi lazim mutane ne masu kyakkyawan niyya, mabiya cikinsu ba wanda ba su yi karatu ba, mutane ne masu kyakkyawan niyya, amma hannun da abin ta zo musu, shi ta zo musu ta gurɓataccen hannu. Amma shin zai sa ku tsira? Wallahi ba zai sa ku tsira ba, idan tun da a lokaci ne da ilimi ta yaɗu, ilimi ta yaɗu, kuma Allah ya baka basira domin ka nemi abin da ya kamata. Shi yasa Allah ya ce, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, sha Allah ya ce, faja'alnahu sami'an basira. Allah ya baka ji da basira domin ka tantance mai kyau da mara kyau, to gobe ba za ka samu uzuri ba. Amma ka ga wanda shi dama tun can ainihi Mutum ne mai son ibada, na son addini, da ta tashi zuwa masa, sai ta zo masa ta gurɓataccen hannu. Kishin shi da son addini ya ɗauka a hakan nan, yayi a hakan nan, wannan zai samu mafita a gurin Allah. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya shiga cikin wannan layin, domin ita hakan ne ta zo masa, wannan Tijjaniya ne kaɗai ta zo masa, babu wata da'awa koma bayan wannan, ballantana ya samu haske. To amma kai fa, da kai da ni, a wannan zamanin ilimi ta gama yaɗuwa, ta gama yaɗuwa. In za a ƙyale ku je ku nemi ilimi, a ƙyale ku je ku nemi ilimi, ingantaccen ilimi, tacacciyar ilimi, safi. Duk waɗannan adawa da kuke gani suke yi da Shehul Islam Ibn Taymiyya da irin su Muhammad bin Abdul Wahhab da irin su mabiyansu da suka biyo a wannan karni in su Bin Baz, Usaimin, Albani, maka ba akan komai ba ne wallahi, illa an qalu rabbuna Allah, shine kadai. Illa an qalu wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Wallahi akan wannan ne duk waɗannan adawa da kake gani. Sun ce kada a yi tawassuli da shi, kada a yi tawassuli da wani, kada a yi tawassuli da wancan. In kuma ƙarya ne, ba gashi shi wannan yaron inda aka yi masa zindir, waliyi mai zindir, mai singiliti, jiya ne kawai shi ba ya fito ya yi bidiyo boy zai mayar Malam Lawan abin nan in amsa ba, ya kuma ambato maganan su ba, ya ambato akan me kadai? Domin sun ce a bauta wa Allah shi kadai. Wannan kuma shine da'awan dukkan wani ba annabi. Wa ila adin akahum huda ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Wa ila thamud akhahum saliha ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Wa ila Madyana akhahum shu'aiba ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Wallahi duk wani ba annabin da ya zo, abin da yake gaya ma al'ummarsa kenan: la as'alukum alaihi ajra, ku bauta wa Allah kadai, shi nake so. La as'alukum alaihi ajra, in ajriya illa ala rabbil alamin. Dukkan su waɗannan annaba abin da suka faɗa. To wannan adawan da kuke gani malaman sunna, malaman bid'a suke magabatan malaman sunna kenan, domin sun ce sunna kadai, sunna ɗai, ibadan Allah ɗai, shine ɗai annabi abi abin da ya zo da shi, Allah kuma kada a sanya masa wani abin roƙa ko kuma wani wanda za a ce za a nemi bukatu ta hanyar shi domin a cimma Allah. Allah buɗe maka kofan ka cin masa kai kaɗai. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Yace fa inni qarib, bai ce muku fatawassalu bi awliya'i ba. Fa inni qaribun, qaribun ya yan Tijjaniya. Bai ce maka ka je ka yi tawassuli da wani ba, yana kusa, yana jinka. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ujibu da'wata da'i idza da'an, ba ujibu da'wata mutawassit bi waliyin ko bi wani ba. Adda'i ka kira zai amsa maka, bai ce ka bi ta hanyar wani ba. Wallahi ba hankali na faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Allah, idan Allah ya so ɗan adam da alkhairi, yufaqihuhu fid din, shi Allah ya fahimtar da shi addini cikin sauƙi, zai gane komai a cikin sauƙi. In an ka masa ruɗani, zai san yadda zai yi kauce. Annabi dama ya gaya maka hanyar da zaka kauce ma ruɗani. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Wanda ya guji rikirkito ya kuɓutar da addinin shi da mutuncin shi. Wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram. Kaga abu da rikirkito, an ce yana da kyau, bai da kyau, shi kace barin ƙyale kadai, ka kuɓutar da addinin ka, ka kuɓutar da mutuncin. Amma ka je ka kutsa kanka a cikin halaka, wallahi alazim, gobe kiyama baka da wani uzuri, baka da wani uzuri samsam. Ina maran baya, ina goyon bayan abin da Malam Lawan ya faɗa da bi sabila da ni na shaida da idanuna, na gani da idanuna yadda ake wannan bauta a ƙasan Sudan. Na gan da mata suke ɗiban ƙasan ƙubba kabarin waliyi da sunan waliyi su shafa a farji ana neman haihuwa. Da idanuna na gani, na ganin da mata suke ɗiban ƙasa su mamaye jikinsu suna neman aure, suna kuka, suna yayabe yayabe yayabe.
Wallahi na gani da idanu. Allah Ubangijin Allah ya ganar da mu. Allah Ubangijin Allah ya nuna mana. Shi mutum mai hankali shine ba jayayya za ka yi ba, ba musu, addinin ka ba addinin musu ba ne. To ka ji a nan an ce kaza na da kyau, a nan an ce bai da kyau. Mafi hanya mafi sauƙi, guji, sa'annan ka roki Allah, Allahumma arina alhaqqa warzuqna ittiba'a. Ka roki Allah ya nuna maka gaskiya, ya karkatar da kai zuwa bi, ya nuna maka ƙarya, ya datar da kai zuwa ƙaurace mata. Shine abin da kaɗai za ka iya yi ka tsira wa kanka. Amma insha Allah, dangane da abin da ya shafi irin tsafi da alaƙa da aljanun da ake yi a cikin ɗariƙa ta sufanci, insha Allah za mu zo mu yi bayani akai. Wallahi abu ne waƙi'i, kada ku yi tsammani wani zance ne na ƙarya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.